A Juma'ar da ta gabata ne gwamnatin Faransa haɗe da tawagar Tarayyar Turai suka hallara a birnin Legas domin ƙaddamar da gagarumin aikin euro miliyan 410 na samar da ƙananan jiragen ruwa na zamani da za su riƙa zirga-zirga da fasinjoji a birnin. Shirin na Omi Eko da gwamnatin Legas ta ce babu shakka zai rage cunkoson ababen hawa akan titunan birnin.
What this project is going to bring to the great city of Lagos. First, make the lives of Lagosians better.
Da farko, wannan aiki zai inganta rayuwar mazauna Legas ta hanyar rage tsawon lokaci a cikin cunkoson ababen hawa, ya kuma rage kuɗin da fasinjoji ke kashewa a sufuri, sannan su riƙa isa wurare a kan lokaci, kuma za su zauna ne a cikin ƙayatattun jiragen ruwa na zamani da babu takura a cikinsu. Ina da yaƙinin cewa jiragen za su inganta rayuwar al'ummar Legas.
But I'm sure they will make the lives of Lagosians better.
A ɓangare guda, wannan sabon shirin na zirga-zirgar fasinjoji a kan ruwa zai taka gagarumin rawa wajen rage fitar da hayaki mai gurɓata muhalli wanda ya zame wa duniya alƙaƙai.
Sustainability is central to the Global Gateway's transport objectives for Africa.
Ɗorewa shine ginshiƙin cimma muradan sufuri a Afirka. Ta hanyar zuba jari, za a rage mummunan tasirin sufuri kan lafiya da muhalli, har ma da sauyin yanayi. Wannan shine alkawarin da shirin Omi Eko ke ɗauke da shi ta hanyar haɓaka ƙayataccen tsarin zirga-zirga a birnin Legas. A kowace shekara za a samu raguwar gurɓatar muhalli da tan 41,000, sannan fasinjoji miliyan 25 za su samu rarar sa'o'i 3 na lokacin da suke shafewa a cikin cunkoso.
3 hours of travel time on a commuter trip at peak hour.
A yayin gabatar da jawabinsa, mai masaukin baƙi kuma gwamnan jihar Legas ya ce babu shakka duk wani mazaunin Legas na shan azabar cunkoson ababen hawa, yayin da ake sa ran sabon shirin na Omi Eko zai kawo ƙarshen wannan wahalar.
So today, we launch the Omi Eko project, which means water of Lagos.
A yau mun ƙaddamar da shirin Omi Eko, wanda ke nufin ruwan Legas. Mun zaɓi kafa sabon tarihi. Wannan ba wai kawai bikin ƙaddamarwa ba ne, ya ƙunshi hatta wani gagarumin matakin cewa Legas za ta jagoranci Afirka wajen samar da hanyoyi da ke haɗe da juna a kan ruwa da zummar rage cunkoso a tituna. Duk wani mazaunin Legas na da masaniyar wahalar da ake sha a cunkoso, kamar dai yadda kuke gani a majigi.
Every Lagosian knows the frustration of traffic, and you saw some on the screen right now.
60% of the state's landmass is less than 5 meters above sea level, highly vulnerable to climate change impacts with rapid coastal erosion.
Kamar yadda aka sani, jihar Legas jiha ce wadda a faɗin Najeriya ta fi ƙaurin suna wajen fama da wato cunkoson ababen hawa, inda mutane ke shafe tsawon sa'o'i, wasu sa'o'i 2, wasu 3, wasu ma fiye ma da haka. Amma a yanzu da waɗannan jiragen ruwa da aka kaddamar, to lallai babu shakka mutum ba zai wuce kimanin minti 30 ba ko minti 40, musamman ma idan ya taso daga can inda ake kira mainland zuwa nan island. Sannan kuma wannan zai taka gagarumar rawa wajen rage wato gurbatar muhalli, duba da cewa akwai kusan matattun motoci masu yawan gaske da ke yawo akan titunan jihar Lagos suna fitar da miyagun hayaki masu gurbata muhalli. To a yanzu gwamnatin Lagos tana ƙoƙari ta ga ta rage wato ire-iren waɗannan motoci, shi yasa ta bullo da wannan tsarin na zirga-zirgar jiragen ruwa a nan birnin Lagos.
An dai samar da shirin ne na Omi Eko tare da tallafin Hukumar Raya Ƙasashe ta Afirka AFD da Ƙungiyar Tarayyar Turai, sai kuma Bankin Zuba Hannayen Jari na Turai wato EIB.
So much. Well, you give me the opportunity to thank again our State of Lagos and Partners and
RFI.